Domin kuwa babu wanda zai manta labarin Ruƙayya, ashe idan ka kashe mijinka tamkar ka kashe kanka ne, domin kuwa daga ranar za ka yi bankwana da farin ciki.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Larai ta karɓi ƙwaryar fura haɗe da cewa, ai kuwa ɗazu da mai gida zai fita ya ce yana buƙatar fura, kuma gashi wannan kaɗai ta rage a cikin gidan, don haka ina ga baran ajiye masa ita kawai. Jin hakan ya sa gaban Ruƙayya faɗuwa, ganin Larai ba ta da niyyar shan furan nan. Amma sai ta ba Larai baki tana cewa wai ta sha ko rabi ne mana sai ta ajiye wa mai gidan rabi. Larai ta ce a'a, ita ta ƙoshi. Ruƙayya ba ta daina bin kan Larai tana mata magiya ta sha furar ba har sai da ta ji Larai na faɗin, Ruƙayya lafiya dai? Na ga kin matsa sai na sha furan nan. Da dai ba kya yin haka, ko dai akwai wani abu ne? Jin hakan ya sa tsoro da fargaba suka ziyarci Ruƙayya, ganin tana neman tonawa kanta asiri. Don haka cikin sauri ta ce, a'a kawai dai na ga kin saba shan fura bayan cin abinci ne, wallahi ba komai, a ajiye masa kawai. Suna nan zaune Ruƙayya na tunanin yadda za ta yi da furar don kar Musa ya zo ya ɗauka ya sha. Zuwa can sai dabara ta faɗo mata, don haka ta tashi kamar za ta shiga cikin ɗaki. Ai kuwa da gangan ta sa ƙafa ta haure ƙwaryar furar, ƙwaryar ta kife a ƙasa. Nan take ta hau sallallami tamkar ba da gangan ta yi ba. Larai kuwa bata gano komai ba, ita kanta ta zata ba da niyya Ruƙayya ta ture ƙwaryar furar ba. A daren ranar Ruƙayya gaza bacci ta yi saboda tsabar kishi da yake cinta a zuciya, musamman da take tuna cewa Larai na can kwance tare da Musa, mijin da zai aure ta. Takaici ya cika ta. Yanzu fa da a ce ta kashe Larai shi kenan wata maganar ake ba wannan ba. Amma yanzu ma ba haƙura ta yi ba, don haka ta bari zuwa tsakar dare domin ta aiwatar da abin da ta ƙudurta a cikin zuciyarta. Tsakar dare da misalin ƙarfe 3 kowa na bacci, Ruƙayya ta tashi ta shiga ɗakin Larai, ta tarar da ita a kwance sai bacci take, ga Musa a gefenta shi ma yana ta sharar baccinsa. Ba tare da ɓata lokaci ba Ruƙayya ta ɗauki fulo ta hau kan gado a hankali ta haye kan Larai ta danne mata kai da filo da ƙarfi. A lokacin da Larai ta ji numfashinta na ƙoƙarin barin jikinta, sai ta fara harbe-harbe. Duk da Ruƙayya ta danne ta, amma harbin ƙafafun da take shi ne ya tayar da Musa. Da yake ɗakin da duhu, ya yi saurin ɗaukar fitila ya haska. Daidai lokacin Ruƙayya ta firgita ta saki Larai tana ƙoƙarin saukowa domin ta gudu. Ai kuwa ya haska ta haɗe da kiran sunanta da ƙarfi yana tambaya lafiya. Ita kuwa Larai tana jin an sake ta ta ƙwalla ihu tana faɗin za a kashe ta, za a kashe ta. Musa kanshi ya kulle ya kasa gaskata abin da idanunsa suka gani. Sannan kuma dabara ta ƙwace masa ya rasa abin yi. Shin bin Ruƙayya zai yi ya kamo ta ko kuwa tsayawa zai yi ya kula da Larai? Daga ƙarshe dai bayan ya tabbatar da jikin Larai da sauƙi sai ya fito a guje domin kamo Ruƙayya. Amma a lokacin da ya fito waje ya haska ko'ina bai ganta ba. Don haka sai ya fara ƙwalla ihu da ƙarfi. Tuni maza maƙotansa suka fito. Bayan ya faɗa musu abin da Ruƙayya ta yi ƙoƙarin aikatawa, nan take suka bazu suna haska fitila suna neman ta. Amma har asuba ba su ganta ba. Haka suka dawo suna jimamin abin da ya faru. Da safe kuwa labari ya zagaye ƙauyen kamar wutar kara. Ruƙayya baƙuwa ta yi ƙoƙarin kashe Larai. Wasu sun danganta lamarin da zafin kishi, wasu kuwa suna ganin hakan a matsayin ƙololuwar cin amana da rashin imani irin na Ruƙayya. A ce ka rasa wanda za ka nemi ganin bayansa sai wanda suka rufa ma asiri suka baka mafaka a lokacin da baka da komai. A ɓangaren Ruƙayya kuwa haka ta yi ta gudu a dokar daji har rana ta fito. Ba ta yadda ta ratsa ta cikin wani ƙauyen ba, gudun kar a zo cigiya su ce sun ganta. Sai da ta bar yankin gaba ɗaya sannan ta isa wani gari, birni ne amma ba sosai ba. Ga yunwa na addabarta kuma ba ta da ko sisi. Ba shiri ta je wajen wata mai sayar da abinci da niyyar ta taimaka mata da abincin da za ta ci. Mai abincin kuwa ta ce ba za ta ba ta ba sai ta wanke mata kwanuka. Ruƙayya ta ji hakan ya yi mata, don haka bayan ta wanke kwanukan mai abinci ta ba ta abinci.
Bayan Rukayya ta gama cin abincin ne ta roƙi mai abinci ta taimake ta ta ɗauke ta aiki. Mai abincin kuwa ta ɗauki Rukayya aiki bisa sharaɗin in dare ya yi ta nemi wajen kwananta ba a shagonta ba, domin ta fito fili ta ce wa Rukayya ita fa bata yadda da mutane ba. Duk da hankalin Rukayya ya tashi na rashin wajen kwana, amma ta ji da sauƙi tunda za ta rinƙa samun abincin da za ta rinƙa ci. Da dare ya yi Rukayya ta gama aiki sai mai abinci ta kulle shagonta. Ita kuwa Rukayya ta yi ta zagayawa cikin dare tana neman wajen kwana. Daga ƙarshe dai ta shiga cikin rumfar wani mai shayi ta kwanta. Kwana biyu hakan ne yake faruwa. Da rana Rukayya ta tafi wajen aiki wajen mai abinci, da daddare kuma sai ta zo ta shiga rumfar mai shayi ta kwanta. Duk da haka tana fuskantar barazana sosai a shagon abinci domin gudun kar wani ya gane fuskarta. Wata rana Rukayya tana kwance a rumfar mai shayi. Tsakar dare sai ta ji kamar ana shafa ta. Ai kuwa tana buɗe ido sai ta ga ƙato a samanta. Ba shiri ta fara ƙwalla ihu. Da ƙaton dai ya ga tana neman ta tara masa jama'a sai ya tashi ya bar wajen a guje. Ita kuwa Rukayya ranar kwanan zaune ta yi saboda tsoro. Daga wannan lokaci ne ta yanke shawarar barin kwana a rumfan mai shayi. Bayan kwana biyu da faruwar haka, ranar nan Rukayya na wanke-wanke a shagon mai abinci. Sai ta ga wani mutum da ke cin abinci ya tsare ta da kallo. Ta zata ma irin 'yan iskan nan ne ko kuma cewa zai yi yana son ta. A lokacin da ta kasa daurewa kallon sai ta tashi ta tambaye shi ko lafiya ya tsare ta da kallo. Mutumin kuwa ya ce shi gani yake kamar ya taɓa ganin fuskarta, amma ya manta a ina ne ya gani, shi yasa yake ta ƙoƙarin tunawa. Ai da jin haka sai hankalin Rukayya ya tashi. Ta tuna da cewa ashe fa ita mai laifi ce. Yanzu idan ya tuna ita ce matar da ta kashe mijinta, ai ta shiga uku. Don haka Rukayya ta fito daga shagon mai abinci kamar za ta ɗauki wani abu. Tana ganin ta a waje sai ta bi wani lungu a guje ta tsere. Daga nan fa rayuwa ta sake yi wa Rukayya ƙunci. Ta rasa inda za ta nufa, ko ina ta yi tana ɓoye-ɓoye. Duk inda ta ga 'yan sanda kuwa sai gudu. Ta canza gari kala-kala. Ta haɗu da ƙalubalen rayuwa kala daban-daban, don kuwa har fyaɗe an sha yi mata a lokacin da take bin garuruwa ta rasa wajen kwana. Cikin 'yan watanni Rukayya ta canza kamanni, ta rame, ta yi baƙi, ta zama abin tausayi. Ya kasance ko almajirar da ke bara a kan titi ta fi ta gata da kwanciyar hankali, saboda ita ko da yaushe a cikin gudu take tana tsoron kar a kama ta. A daidai wannan lokaci ne Rukayya ta fara yin dana sani tana zubar da hawaye mara amfani. Ta yi dana sanin kashe mijinta akan wani banzan kishi. Yanzu ji take a ranta ina ma a ce ta yi haƙuri an kawo mata kishiyar, in ya so su ta bala'i da ita, wataƙila ma ta samu nasarar korarta. Wata zuciyar kuma na ce mata da kashe mijinta da ta yi, da ma bar masa gidan kawai ta yi da sai ya fi sauƙi. Rukayya tana zama cikin dare ta ta kuka musamman halin da ta jefa rayuwarta a ciki. Ta san cewa ba komai ya jawo mata ba face rashin imani da baƙar zuciya irin tata. Tunda Allah ya ba ta dama a karo na biyu a lokacin da Musa ya yi nufin aurenta, amma ta sake ɓata wannan damar saboda mugun hali. A ranta take ji inda ta bari Musa ya aure ta, duk da a ƙauye ne amma ai da yanzu asirinta yana rufe. Ko da yake wata rana ana iya samun wanda ya santa ko ya ga hotonta ya je ƙauyen ya tona mata asiri na kashe mijinta da ta yi. Abin duniya ya sha wa Rukayya kai, ta ji rayuwa duk ta fita a kanta. Ba ta taɓa tunanin haka rayuwa za ta juye mata bayan kashe mijin nata ba. Ashe a lokacin da mace ta kashe mijinta to ta kashe har da rayuwarta ne, tunda daga lokacin ta yi bankwana da farin ciki kenan. Wata rana Rukayya ta ji wani malami yana wa'azi yana cewa duk wanda ya kashe wani makomarsa wuta ce, sai dai in shi ma kashe shi aka yi. Sai kawai ta yanke shawarar komawa garinsu cike da nadama, da nufin gwara ita ma a kashe ta, wataƙila ta samu sassauci a lahira. Haka kuwa aka yi. A lokacin da ta je garinsu da yake ta rufe fuskarta babu wanda ya gane ta. Kai tsaye ta kai kanta wajen 'yan sanda tare da bayyana musu cewa ita ce Rukayya wacce ta kashe mijinta. Da jin haka 'yan sanda suka cika da mamaki, ai kuwa nan da nan suka buga mata ankwa sannan suka kulle ta. Ai kuwa ba jimawa 'yan jarida suka zo yayin da suka buƙaci ganin Rukayya su tattauna da ita.
Amma 'yan sanda suka hana. Sai washe gari aka fiddo ta yayin da 'yan jarida suka yi mata tambayoyi. Da suka tambaye ta dalilin dawowarta, sai ta ce ita dai kawai ta dawo ne domin a yi mata hukunci na kisa kamar yadda ta kashe Sadiq. A lokacin da mutane suka ga hirar da aka yi da Ruƙayya, wasu sun yi ta tsine mata suna faɗin ba don Allah ta dawo ba, don ta ga babu mafaka ne. Wasu kuma suna tausaya mata suna faɗin duk da akwai son zuciya a cikin lamarin nata, amma kuma akwai ƙaddara. Ranar da iyayen Sadiq suka zo wajen Ruƙayya, sai da aka dinga riƙe wasu dangin Sadiq wanda suka fusata, suna faɗin a bar su su kashe Ruƙayya a nan take. Ita kuwa Ruƙayya sai kuka take tana ba su haƙuri, musamman mahaifiyar Sadiq tana neman yafiyarta. Ita kuwa mahaifiyar Sadiq cewa ta yi ko kukan jini Ruƙayya za ta yi ba za ta taɓa yafe mata ba. Haka dai aka rabu a cikin dangin Sadiq babu wanda ya yafe wa Ruƙayya. Da haushinta suke ji kamar su kashe ta, musamman in suka tuno abin da ta yi wa ɗan uwan nasu. A ɓangaren iyayen Ruƙayya da suka zo su ma kuwa in banda Allah ya isa babu abin da suke ja mata. A cewar mahaifanta sun yi Allah wadai da halinta, yanzu gashi ta jawo wa duk dangi da zuri'arsa abin faɗa. Domin kuwa tunda abin ya faru babu ranar da wani ɗan gidan zai fito ba a nuna shi ana gulmar shi ba. Domin kuwa tunda abin ya faru babu ranar da wani ɗan gidan zai fito ba a nuna shi ana gulmarsa ba. Wasu fusatattun matasan ma har da jifa suke bin 'yan gidan su Ruƙayya idan sun gansu. Ruƙayya dai sai kuka da ba su haƙuri take, amma cikinsu babu mai sauraron ta. A cewar su da abin da ya same ta ita ta jawo wa kanta. Baƙin hali da biye wa shawarar zuciya ne ya sa ta kashe mijinta. Daga ƙarshe dai a haka suka tafi gida suka bar ta a polis tana ta kuka. A cikin satin kuwa 'yan sanda suka gurfanar da ita a gaban kotu. Ruƙayya ba ta Musa kan batun kashe mijinta da ta yi ba, hasali ma roƙon alƙali ta yi kan cewa ya yanke mata hukuncin kisa kawai. Haka ko aka yi bayan bincike alƙali ya yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. A lokacin da mutane suka ji wannan hukunci, tuni social media ta sake ɗauka, wasu na faɗin wannan hukunci ya yi daidai. A cewar wasu kuwa rashin yanke hukunci dama shi yasa wasu suka mayar da ran ɗan adam ba a bakin komai ba. Daga nan dai aka kai Ruƙayya gidan yari, bayan wani lokaci kuma aka yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. Ruƙayya ta tafi lahira, sauran shari'a tsakaninta da mijinta kuma sai a gaban Allah. Amma kuma ta bar wa mutane darasi mai girma. Tun daga lokacin mata suka shiga taitayinsu, ya kasance duk masu yunƙurin aikata wani mummunan abu ga mijinsu saboda kishi sun cire shi daga ransu. Domin kuwa babu wanda zai manta labarin Ruƙayya, ashe idan ka kashe mijinka tamkar ka kashe kanka ne, domin kuwa daga ranar za ka yi bankwana da farin ciki. Idan kuwa mutum bai haɗu da hukuncin duniya ba, kana zuwa lahira ba sai an nuna maka hanya ba za ka doshi wuta. To a nan labarin Ruƙayya ya ƙare, muna fatan za ku yi duba na tsanaki ga darussan da ke cikin wannan labari kuma ya zama izina a gare ku. Idan wannan labari ya yi maka daɗi kuma kana buƙatar ire-irensa, ka latsa subscribe channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Full Tales. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran masu daɗi duk da a cikin channel ɗin namu. A yanzu dai nake cewa bisalan na barku lafiya, sai mu haɗa labari na gaba.